A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Salatan tu'arrifuna biha iyyah. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A cikin wannan takaitaccen bidiyo da zan yi, insha Allah tabaraka wa ta'ala, amsa ne zuwa ga 'yan uwa da suka yi ta kira tun cikin watan azumi a yi musu bayani dangane da wani bawan Allah da sunan Shehu Tijjani, yana danganta kansa da ɗariƙar Shehu Tijjani, yana danganta kansa da Shehu Ibrahim, yana danganta kansa da shehunanmu na ɗariƙa, har yana iddi'a'in cewan a zawiyar sama ana yin wazifa. Amma kash, abin takaici, wannan bawan Allah ya kasance ɗaya ne daga cikin shaiɗanun da suka yi tasiri da tafiyar Abdul Jabbar Nasiru Kabara, tafiyar kogo, tafiyar rafidanci, tafiyar zagin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yana danganta kansa da Shehu Tijjani, yana danganta kansa da Shehu Ibrahim, amma kuma yana cin mutuncin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. A sahabban ma ba gama garin a cikin sahabban ba, yana kiran wato waɗanda suke ƙwaloluwa a cikin sahabban, musamman khalifofin manzo Allah, Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umaru, Sayyidina Usmanu, yayi musu cin mutunci. Wannan abu duk gubar da ya ɗebo, ya ɗebo ta ne daga cikin guban bibiyan tafiyar kogo, tunda wannan tafiya yanzu dai kowa ya bayyana mai tafiya ce da take gaba da sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ƙarara, tafiya ce da take gaba da wato duk abin da ya danganci addini wanda zai abin ya zo ta hannun sahabbai. To ko da abin nan ya inganta, ya zama na abu ne wanda zai kare alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya kare darajar annabi, in dai ya biyo ta kan sahabbai, to za a ruguza wannan abin saboda a ruguza sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To abin takaici, wannan mutum wasu yan uwa sun fara ruɗuwa da shi, yana kiran kansa wai sharifi, sharifi. To ni dai wannan ba sharifi ba ne a wajena, shaƙiyi zan kira shi, shaƙiyin mutum, ba sharifi ba, mai suna Adam Mina. Wai ana ce mai Sharif Adam Mina, wannan ƙarya ne, ba sharifi ba ne. Sharifi ta ina? Haka kawai zaka fito ka ce sharifi, ina salsalarka? Kawo mana salsalarka daga wane daga wane har zuwa ga annabi, mu dangance, mu caji nasabarka da kake danganta kanka da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda mu abin da muka sani, dukkan yanda ka ga sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, in dai mutum yana danganta kansa da alul baiti, to ƙimar rumfar da ta tare mutuncin alul baiti na sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam su ne sahabban manzo Allah, kamar yadda sahabban manzo Allah su ne rumfa da suka tare kimar annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Domin Allah yana da ikon ya taimaki annabi Muhammadu shi kadai ba tare da taimakon sahabbai ba, amma sai ya zama na Allah ya ƙi yayi haka cikin buwayarsa da ƙudurarsa, ya sa sahabban manzo Allah su ne mataimakan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka taimaki annabi gurin isar da addini da yaɗa addini. To yau alul baiti da suke cin alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda hasken su sun ɗosano shi ne daga jikin fitilar sayyidina Rasulullahi. To idan mutum ya zo ya ce yana son alul baiti, wanda son alul baiti far'i ne daga cikin son manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, to labudda ya kiyaye alfarman sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, saboda Allah ya sa sahabban manzo Allah su ne mataimaka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ayyadaka bi nasrihi wa bil mu'minina, haka Allah yake faɗa. Ya taimaki manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da nasararsa, ya taimaki manzo Allah da sahabbai. To in mutum yana son alul baiti, alaman cikan son alul baiti shine muga yana son sayyidina Abubakar. Alaman cikan son sa ga alul baiti, muga yana mutunta sayyidina Umaru, yana ganin kiman sayyidina Usmanu, yana ɗaukaka darajar sauran sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma mutumin da zai fito ya fake da alul baiti sai ya kai wa sayyidina Abubakar hari ko ya cilla wa sayyidina Umaru wani rashin mutunci a nan, wannan tacaccen maƙaryaci ne, ba masoyin manzo Allah ba ne, ba masoyin alul baiti ba ne, wani abu ne a ransa kawai yake son ya fitar da shi. Eh, hajatun ne fi nafsi Yaquba qada, yana son ya fitar da wani buƙata ne don ya ruguza musulunci ta wani ɓangare. Domin sabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mutunci ne na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda kaga yana taba su, wannan mutumin inna ma yaqsidu ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam liyanala minhu, yana son ya nufi annabi ne domin ya taba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Fa bada bis sahabati, sai ya fara da sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wa bittali yanal min rasulillah, da ƙarshe kuma sai je dara akan mutuncin manzo Allah. To ƴan uwa, in dai kai batijjani ne, batijjani mai suna ɗan ɗariƙa Shehu Tijjani, sannan kuma kai mabiyin Shehu Ibrahim Inyass ne radiyallahu ta'ala anhu, ka sani babu ɗariƙa ta ginu ne akan ganin girman sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam dukkansu, dukkan sahabban annabi. Ɗariƙa ta ginu ne akan ganin musamman sayyidina Abubakar, sayyidina Umaru. Ta kasance, yan uwa, wanda bai sani ba ma ya sani, sai dai wanda baya ɗariƙa, girmama sayyidina Abubakar, girmama sayyidina Umaru, girmama sayyidina Usmanu da sauran dukkan sahabbai da alul baiti gaba ɗaya ya kasance wani wuridi ne na lazimi, wuridi dai da zaka ja da carbi, wuridi da zaka ja da carbi ka kira sunan sayyidina Abubakar ka girmama shi, ya kasance wani wuridi ne a cikin ɗariƙar Shehu Tijjani. To yaushe kuma za a zo a samu wani wai da sunan yana cewa shi ba Tijjani ne amma yana kai musu hari? Wannan barafide ne, munafiki ne. Kamar yadda mun sha samu akwai 'yan Shi'a waɗanda suke danganta kansu, mun ji wasu su suna danganta kansu da ɗariƙa, amma sun tashi sai su je su kai wa Sayyidina Abubakar hari, su kai wa Nana Aisha hari. Waɗannan ƙarya suke, miyagu ne, saboda haƙidar su ta taƙiyya ba za su iya fitowa su bayyana aƙidar su ba, sai suke fakewa da rigar Shehu Tijjani domin su samu su shiga su yi ɓarnar da za su yi ɓarna. Tun cikin azumi yan uwa suke ta jawabi akan shi wannan shaƙiyi Adam Mina, a yi magana a kansa, a yi magana a kansa. To alhamdulillah, hatta akwai yan uwa waɗanda sun mun tattauna wannan abun da su, daga cikinsu akwai Saidi Muhammad Nasir, ɗan gidan Shuwa da Musa Tafawa Balewa. Mun yi magana da shi tun cikin azumi, ko kwana 3 ba a yi ba ya shige yana ta maimaita min ya kamata a yi wannan abun, a yi wannan abun. Cikin ikon Allah jiya Saidi Malam Junaidu shi ma ya kira ni, muka tattauna akai, yake cewa ya kamata a yi wani abu akai. Shi ma kuma ya ɗauki azama, don har na ga bidiyonsa, ya ɗauki azama na cewa zai bibiyi karatun, za a yi mai raddi da sauransu, domin ‘yan uwa su fahimci cewar rafidanci bayi da alaƙa da ɗariƙa ta kusa ko ta nesa. Yawwa, akwai abubuwa maino ƙanana waɗanda suke iya sawa ka fita daga ɗariƙar Shehu Tijjani. To wannan taɓa sabon manzo Allah babban karisa ce da za ta iya raba ka da carbinka. Yawwa, babban babu ma karisar da za ta raba ka da carbinka na Tijjaniya kai tsaye irin taɓa alfarman manzo Allah. Da haka a taƙaice yan uwa, akwai karatuttukan da ya ko in ce akwai surutan da ya yi, dan mutumin gaskiya in ka ji shi ba malami ba ne tsakani da Allah, kawai irin mutane ne da jahilci ya dan musu yawa da sauransu. Dan in ba haka ba, ban ga dalili sahabban da sahabban sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ne, sun zo a cikin Alƙur'ani, Allah ya yabe su, ya girmama su, ya ɗaukaka al'amarinsu. Ƙur'ani qat'iyyut thubuti, qat'iyyud dalala a wasu ayoyi, wasu ayoyi zanniyud dalala. Sai ka ɗauko wani abu wanda yake ba qat'iyyus subuti ba ne, wannan abun ko mutawatiri bai kai ba littattafan tarihi, ka hukunta mutanen da Allah ya riga ya yi musu hukunci. To mu dai duk wanda muka ga yana gaba da sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, abin da muka ga Allah ya faɗa mana Alƙur'ani shine: Bismillahir rahmanir rahim, Muhammadur Rasulullah wallazina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffari ruhama'u bainahum tarehum ruk'an sujjadan yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana simehum fi wujuhihim min athari sujud dhalika mathaluhum fit tawrat wa mathaluhum fil injili kadhar in akhraja shata'u fazarahu fastaglaza fastawi ala suqihi liyagiza bihimul kuffar. Ayat tana faɗa Allah ya tanaji sahabban manzo Allah ne liyagiza bihimul kuffar, dan a bakanta wa kafirai rai da sahabban manzo Allah. To wanda muka ga yana fushi da sahabban manzo Allah, kana so ka shiga cikin kafirai ne? In dai kai ba kafiri ba ne, na me naka me sayyidina Abubakar ya maka? Ka ɗauko wasu littattafan tarihi wanda akalla duk ruwayar da zaka kawo ba mutawatiri a ciki ko guda ɗaya, ba mutawatira ko guda ɗaya. Ka taɓa sayyidina Umaru, ba mutawatiri a cikin ruwaya ko guda ɗaya, ko sayyidina Usmanu, amma ga Alƙur'ani a tabbace yana nuna maka girman su, ka juya wa Alƙur'ani baya ka je kana ɗebo wasu ruwayoyi da sauransu. To mu a nan ba za mu yi irin na 'yan izala wajen kare sahabbai mu rufe ido mu nuna komai da kaza. A'a, la, ba mu ce sahabban manzo Allah ma'asumai ba ne, suna yin kuskure, suna yin daidai, amma ka sani gafarar Allah ta rigayi kuskurensu.
Kuskure wani abu ne da aka rubuta musu, dole sai yayi alƙalamin ƙudura ta rubuta za su yi, sun yi. Amma kuma gafarar Allah ta zo ta goge wannan alƙalamin kuskuren. Da haka sabon manzo Allah mu a wajen mu radiyallahu anhum wa radu an. Haka Shehu Tijjani yake tafiya a kai, yana tawassuli da sabon manzo Allah da dukkan wani wanda yake jigo ne a cikin sabon manzo Allah, musamman waɗannan khalifofin. Shehu Tijjani cikin wuridansa, wuridai wuridai da yake ja, yana tawassuli da su, ya yi maganganu a kansu, ya yi abubuwa da yawa a kansu. Da haka duk wani wanda zai zo ya saɓawa koyarwar Shehu Tijjani, ya kai wa sabon manzo Allah hari, to a sani ba ɗan ɗariƙar Shehu Tijjani ba ne. Wannan yana ɗaya daga cikin illan da wannan barafide ɗan kogo, shugaban 'yan kogo, ya zo ya ayyana wa mutane na cin mutuncin sahabban Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. A kira sunan sahabi a cewa wannan sahabin munafiki, a kira sunan sahabi a ce mai maƙaryaci, sahabin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To mu dai Tijjanawa mun barranta, muna shaidawa mutanen mu Tijjana, duk wani wanda yake jin yana inuwar Shehu Tijjani, yana inuwar Shehu Ibrahim, ka san wannan shaƙi Adamu Mina ba sharifi ba ne, maƙaryaci ne, barafide ne, tacaccen barafide ne. Yawa, tacaccen barafide ne. Anan yana da kyau mu yi adalci. In an ce 'yan Shi'a, mu sani akwai 'yan Shi'an da ba sa zagin sahabbai. Duk 'yan Shi'an da ba sa zagin sahabbai ba ruwanmu da su, ba ruwanmu da su. Kaman ana samun Zaidiya a cikinsu waɗanda su suna ganin fifikon Sayyidina Ali akan Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umaru. Wannan la mushkila, ba mu da matsala da su, amma sun yadda da khalifancin Sayyidina Abubakar, sun yadda da khalifancin Sayyidina Umaru, illa iyaka suna ganin Sayyidina Ali ya fi su. Wannan ba mu da matsala da su, ba mu da matsala. Amma wanda zai fito yayi zagi, yayi cin mutunci, to wannan muna faɗa munafiki ne tacacce, babu ruwan ɗariƙar Shehu Tijjani da shi. Don haka wannan mutum ba ɗan ɗariƙa ba ne, a guje shi. Duk yanda zai gwada muku shi ɗan ɗariƙa ne, munafiki ne, ƙarya yake yi, ƙarya yake yi, ba sharifi ba ne. Sannan kuma yana magana na wai wanda ya isa ya fito ya tanka mai abubuwa, baƙi ma wallahi mai kyau bai iya ja ba, baƙi mai kyau bai iya ja ba, kuma gudajje ne. Da ya yi Izala, ya fito ya ta ƙarairayi, ya saura abin nan ya zo ba shi. 'Yan shi amma wasu ba san shi suke yi ba, sun gano cewa munafiki ne, kawai neman kuɗi yake shi, la ilaha ula'i ne wa la ilaha ula'i. To Allah ya mana magani. Daga farko yan uwa, akwai wannan littafi da kuke ganin sa, Ahzab wa Aurad, wanda Shafi Misri ya tattaro auradu ne na Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu, wanda yake karanta su yau da gobe. Shehu Tijjani yana karanta waɗannan auradun yau da gobe. A ciki ga abin da Shehu Tijjani yake faɗa a shafi na 103. Ya kawo ƙasida da ya kawo ƙasida a bayan an gama wasu addu'o'i, sai Shehu Tijjani ya kawo wannan ƙasidan a mazaunin kai tawassuli da ita a gurin Allah, Allah ya ansha addu'an kai biya bukatan ka. Sai Shehu Tijjani ke cewa: "Tawassaltu bis siddiqi khillika wallazi miraran atat tanzilu wifqa alladhi yubdi." Haka Shehu Tijjani yake faɗa, nayi ina tawassuli ko nayi tawassuli bis siddiqi da Sayyidina Abubakar, in ji Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu. Yace khillika, wanda shine masoyinka ya Rasulallahi. Sannan kuma nayi tawassuli da wallazi miraran atat tanzilu wifqa allazi yubdi, nayi tawassuli da Sayyidina Umar, wanda Alqur'ani yakan zo ya karfafi abin da Sayyidina Umaru yake kai. Sayyidina Umaru zai faɗi ra'ayi yanzu yanzu, sai Allah ya saukar da aya akan wannan ra'ayin na Sayyidina Umaru. Shehu Tijjani ya ce ina tawassuli da shi. Sannan Shehu Tijjani ya ce Uthman Dhinnuraini, ina tawassuli da Sayyidina Usman Dhinnuraini, man hayyat lahu mala'iku fastahit min wajhi alwardi, wanda mala'iku suna jin kunyan fiskar Sayyidina Usman radiyallahu anhu. Haka Shehu Tijjani yake kawo. Ya ci gaba ya ce wa Hamzata wal Abbas was sahabi kullihim, ya ce Allah na yi tawassuli da duk sahabban manzo Allah kullihim, la nufarriqu baina ahadin minhum kullihim, na yi tawassuli da dukkan sahabban manzo Allah, wala siyama alun khususan zawi widdi, musamman alul baiti, inji Shehu Tijjani, zawi widdi, wanda su ne abubuwan soyayyar mu, aba hasanin babal ulumi wa man ata banuhu buhuran azbuha da'imul maddi. Ya kawo Sayyidina Ali, wanda shine kofan ilimi, wanda 'ya'yansu suka zo su ne masu kogi na ilimi, kogi na madadi a cikin bayin Allah. To mu wannan shi muka sani. Shehu Tijjani wannan kasidar sace, addu'a yake, yana tawassuli da Sayyidina Abubakar, yana tawassuli da Sayyidina Umaru, yana tawassuli da Sayyidina Usmanu. Wanda kuma mun duba hadisi haka za mu ga manzo Allah yana yaban dukkan waɗannan sahabbai, yana faɗa: "Saddu alayya kullu khawkatin illa khawkati Abi Bakar", ku toshe mun kowane kafa na windo, manzo Allah ya ce amma badda khawka Sayyidina Abubakar radiyallahu ta'ala anhu. Sayyidina Umaru, manzo Allah yana yaban sa, yace ma salaka fajjan Illa wa salaka shaytanu fajjan ghayra fajjihi. Sayyidina Umaru baya yin kwararo yayi nan face sai shaidan yayi nan, ba su haɗa hanya da Sayyidina Umaru. A samu wani yana taɓa Sayyidina Umaru. Sayyidina Usmanu wanda manzo Allah yake ce mai ma darra Usmana ma fa'ala ba'dal yau, duk abin da Sayyidina Usmanu yayi yau bayan ya ciyar da dukiyansa a wajen yaƙi da sauransu, manzo Allah ya ce duk abin da zai aikata ba zai taɓa cutar da shi ba. Sayyidina Usmanu, inji Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ta kai wa girman Sayyidina Usmanu dalilin da yasa ake kiransa Zunnuraini. Manzo Allah ya aura mai ya, ya bashi ya, da ya aura mai ya ta rasu, manzo Allah ya ƙara ɗaukan yarsa ya ƙara bashi ta rasu. Manzo Allah ya zama na bayi da wata mace. Manzo Allah ya ce law kana lana salisatan la zawwajnaka, da muna da ya ta uku da mun aura maka. Waɗannan su ne sabon manzo Allah. Amma a samu wani gabi gaɓotari kawai ya taso wai da sunan ya karanto littafin tarihi, kawai ka zo kana ma mutane hauka. Addini hauka ne. Mu mun ɗauka ɓangare ne na addinin mu, san Sayyidina Abubakar, san Sayyidina Umaru, san Sayyidina Usmanu. Na ta'abbadu ilallahi, na ta'abbadu ilallahi bi hubbihim, muna bautawa Allah da soyayyansu. Wa na taqarrabu ilaihi bi hubbihim, muna kusantan Allah da san Sayyidina Abubakar da san Sayyidina Umaru. Ba da wasa muka ɗauki addini ba, don haka ya kamata mutane su fahimci wannan. Wannan mutumin bai da alaƙa da ɗariƙar Shehu Tijjani ta kusa ko ta nesa. Sannan ‘yan uwa, ga maganar Shehu Tijjani akan sahabbai a cikin Jawahirul Ma'ani. Shali Harazim ya ce na tambayi Shehu Tijjani, ya ce na tambayi Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu dangane da sahabban manzo Allah. Sa'altuhu radiyallahu anhu an tafdil as-sahabi alladhi lam yuftah alayhi an al-qutbi min ghairi sahaba. Na tambayi Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu dangane da fifikon sahabi wanda ba a yi mai fatahi ba akan kudubin da aka yi mai fatahi, kuma kudubin baya cikin sahabbai. Fa ajaba, sai Shehu Tijjani ya amsa ya ce arrajihu, abin da yake rinjaya a gurinmu, tafdilu sahabi alil qutbi, shine a fifita sahabin manzo Allah akan dukkan wani kudubi, bi shahidi qaulihi sallallahu alaihi wasallam, saboda shaidan faɗin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, inna Allah astafa ashabi ala sa'iril alamin siwan nabiyyin wal mursalin. Allah ya zaɓi sahabbaina akan dukkan halittun Allah banda annabawa da mursalai. Wa qawlu sallallahu alaihi wasallam, ko qaulihi sallallahu alaihi wasallam, da faɗin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, law anfaqa ahadukum mithla uhudin zaban ma balaga mudda ahadihim wala nasifa. Da ɗayan ku zai ci yadda kwatankwacin dutsen Uhudu na zinare dan kyauta da sadaka, ya sani to wannan ladan bai kai ladan mudu na sahabi na da ya ciyar ba. Shehu Tijjani ya kawo wannan, ya ce wa hadha min shiddati itina illahi bi nabihi. Allah ya yi haka ne saboda kiyaye alfarman manzan Allah, sai sa Allah ya ba sahabban annabi wannan darajar. Sahabban manzan Allah sun samu wannan darajar ne saboda annabi Muhammadu. Shi kuma annabi Muhammadu Allah ya ɗaukaka ƙadarinsa ta kan kare darajar sahabbansa, in ji Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu. Sannan Shehu Tijjani ya ce a wani guri, ya ce kullu wahidin mina sahaba alladhina ballaghu ad-dina maktubun fi sahifatihi jami'u a'mali man ba'dahu min waqtihi ila hadhihi al-umma. Ya ce duk wani sahabi wanda suka isar da addinin annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, an rubuta a cikin sahifarsu dukkan wani aiki wanda suka zo a bayansu suka yi. Mu da muka zo bayan sahabbai yanzu, tun daga zamanin sahabban nan, duk abin da kai na alkhairi sai an rubuta a cikin fefan sahabbai har zuwa kan mun ji Shehu Tijjani. Ya ce to idan fa'iza fahima haza, idan mutum ya fahimci wannan, fa fadlus sahabati, falalan sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, la matma'a fihi liman ba'dahum, babu wani wanda zai yi kwaɗayin falalan sahabbai ya ce ya kai sahabbai bayan su. Sahabban manzo Allah sun shige kowa, in ji Shehu Tijjani. Ya ce summa daraba masalan, sai Shehu Tijjani ya buga misali radiyallahu anhu, yake cewa li'amalis sahabati, aikin sahabbai ma a gairihim, da aikin wasunsu. Sai Shehu Tijjani ya ce amaluna ma'ahum kamar shi namlati ma'a sur'ati tsairan alqitat. Shehu Tijjani ya ce aikinmu da aikin sahabbai, aikinmu kaman tafiyar wato tururuwa ne a ƙasa, yanda tururuwa take tafiya. Aikin sahabbai kuma kaman tafiyar shirwa ne a sama, yanda shirwa yake gudu haka aikinsu yake. Ma'ana dai babu fiskan muƙarana tsakaninmu da sahabbai. Ballantana wani ƙaton banza yau kawai ya ci abincinsa ya zo ya hau kan kujera, ko ni yanzu, ko ni ba sahabbai ba, a'udhu billahi min ana, ko ni waɗannan waɗanda suke zagin sahabbai sun yi kaɗan mutum ya hau kan kujera ya ce zai mun hukunci, ni ɗan aljanna ne ko ni ɗan wuta, na yi daidai ban yi daidai ba. Kai awa Ballantana ba shehu ne ba, ba waliyai ba, sahabban manzo Allah kawo kujera saboda wani abin da aka rubuta a littafi aka naɗo. Mutanen mu kuna da gabotar ce muku akai duk abin da gani a littafi sai ya zama daidai. Ba sharadi ba ne wannan. Kawai wani mutum ya ci tuwo ya kashi ya fito wai shi zai ya hau kujera zai hukunta sahabban manzo Allah. Wannan irin rashin tsoron Allah har yaushe? To in dai kai batijjani ne, ya kamata ka san masharabinka. Yawwa, san sahabban manzo Allah da kiyaye alfarman su jigo ne a cikin ɗariƙar Shehu Tijjani. Yawwa, in ji Maulan Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu. Sannan ga wannan littafi, yawanci kun santa, Al-Yaqutatul Farida. Wannan littafi na Al-Yaqutatul Farida ya kawo maganan nan ta Shehu Tijjani, ya waƙe ta na cikin Jawahirul Ma'ani, da Shehu Tijjani yake cewa walaysa, yake cewa a cikin baitin: walaysa li'arifin wusulu maqamihi wa qad sarraha an-nabiyyu bidhali wasilati. Babu wani arifi masanin Allah da zai kai muƙamin Shehu Tijjani, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mai haka. Sai ya ce amma siwas sahabi, banda sahabban manzon Allah, fazu bil muna was sa'adati, wannan sun dace dace mai kyau duniya da lahira, bi nazarati wajhil Mustafa wa bi suhbati, saboda kuma sun kalli fiskar manzon Allah, sun kuma abokanci manzon Allah, sun zamanto sahabban manzon Allah. Wannan suna da wannan darajar. Fala matma'un fi naili fadli sahabati. Mutane ku sani, babu wani wanda ya isa yayi kwaɗayin samun falalan sahabbai, wa darki maqamihim, ko ya ce zai riski muƙamin da sahabban Annabi suke, li kullil khaliqati, wa dukkan halittu, in ji Shehu Tijjani. Fa amaluna ma'ahum kama qala shaykhuna ka tsairi kadatin ma da bibi numailati. Aikin mu da aikin sahabbai, aikin mu kaman tafiyar tururuwa ne, aikin sahabbai kaman tafiyar shirwa ne. To ya kamata yan uwa mu fahimci irin waɗannan abubuwan. Ba haka kawai mutum zai zo kawai da sunan wai shi yana son ya gwada maka son Ahlul Baiti. Ba za ka so Ahlul Baiti ba sai ka ci mutuncin Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umaru. Ba za ka so Ahlul Baiti ba sai ka taɓa sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mu abin da muka sani, sahabban manzo Allah katanga ce da ta tara mutuncin Ahlul Baiti. Kana keta sahabban Annabi, to wata rana zaka keta mutuncin Ahlul Baiti. Wannan shine. Sannan ga wannan littafi, yan uwa a duba, mai suna a Kitabu al-Irshadat ar-Rabbaniyya bil Futuhat al-Ilahiyya min Faid al-Hadrat al-Ahmadiyya allati talaqaha min awwaliha ila akhiriha Hadratul Allama Sheikh Aliyu Harazima. Wancan na ce Sheikh Aliyu Harazima nake nufi a wancan abin da na kawo. Sheikh Aliyu Harazima Ibn al-Arabi Barada al-Maghribi al-Fasi radiyallahu anhu, min shaykhihi Qutb al-Aqtabi wa Ghaws al-Aghwas Farid asrihi wa Khatim al-Awliya bil ijma Sayyidi wa Maulaya Abi al-Abbas Ahmad at-Tijani radiyallahu ta'ala anhu wa nafa'ana bihi wal muslimina amin. Wannan littafi gashi, sharhi ne na Hamziya da Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu yake imla'insa wa ɗaya daga cikin almajiransa, shi kuma yana rubutawa. Me Shehu Tijjani ya faɗa shi kuma ya rubuta, me Shehu Tijjani ya faɗa shi kuma ya rubuta, sharhin Hamziya. To bari mu ji, a cikin Hamziya akwai baiti da ya zo can ƙarshe ƙarshensa, yana faɗa shi Shehul Busiri radiyallahu anhu yana cewa: wa bi ashabika alladhina hum ba'daka final hudatu wal awsiya'u. Ya Rasulallahi, da sahabbanka waɗanda suka zo bayanka suka zamanto su ne alhudatu, shiryayyu masu shiryarwa, wal ausiya'u, da wanda aka yi musu wasiya su shiryar da al'ummanka kuma al'ummanka su bi su, ya Rasulallahi. Da ya zo kan wannan baiti a cikin Hamziya, to ga abin da Shehu Tijjani ya faɗa a kan sahabbai. Shehu Tijjani sai ke cewa: ƙala wa zaharat karamatuka, ai karamarka ya Rasulallahi ta bayyana, darajarka ta bayyana, bi ashabika, ta hanyar sahabbanka, allazina hum final hudatu, waɗanda sahabbankan nan su ne masu shiryarwa, shiryayyu masu shiryarwa, wal ausiyawu, a cikinmu. Fa innahum hudatul ummati zahiran wa batinan. Sahabbai su ne shiryayyu masu shiryarwa da al'ummanka a zahiri da baɗini. Wa man hadda an sabilihim, duk wanda ya kauce wa hanyar sahabban manzo Allah, inji Shehu Tijjani, ɗurida, wannan an kore shi daga hadarar Allah, walu'ina, Allah an ce shi. Ƙala ya ce, al'imamul Busiri ya ce: alhudatu naktadi bihim, ai ma'ana alhudatu shiryayyu waɗanda za mu yi koyi da su, fi amrillahi ta'ala, a cikin bin umarnin Allah ta'ala, wal ausiya'u, ma'anan ausiya'u ya'ani wa hum fina al ausiya'u qad awsahum annabi sallallahu alaihi wasallam bil jihadi. Manzo Allah ya musu wasici da mu su kiyaye addini, su kawo mana shi ta hanyar jihadi, fi fathil biladi, ta yadda za su buɗe garuruka, garuruka na ma'ana da kuma na hissi, wato garurukan zukata da garuruka na waɗannan.
Wa izharil azmi, ta yadda za su bayyana azama, fi tabligi umuri dini, cikin isar da al'amuran addini, wa hibzi amril ummati, su kiyaye al'amarin wannan al'umma. Mu abin da muka sani kenan, wannan shine mutuncin wato sahabbai na Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ba wanda zai zo ya ce zai taba su da sunan Tijjaniya ƙarya, ka zo ka ce zaka taba abin nan sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan abu na gaba, ƴan uwa, dukkan wani batijjani wanda yake karanta wuridinsa da'iman ya san abin da ake kiran shi sirrin ziyara. Sirrin ziyara, wannan sirrin ziyara da idan ka tashi bayan ka yi niyya, Allahumma inni nawaitu taqarruba ilayka bi dhikri salatil fati lima ughliqa wa bi martabatiha az-zahira wal batina wal batinatil batiniya wa bi itiqadi annaha min kalamika al-qadim wa fiha al-ism al-azam alladhi sallaita bihi fi adlika al-qadim ala nabiyyika al-karim ibadatan laka wa ta'ziman li nabiyyika wa qasdan liwajhika al-karim wa aqulu bi imdadika wa hawlika wa quwwatika. Wannan niyyar bayan kayi, in dai mutum na karanta ɗariƙa ya san wannan. Summa salatul fati 99 marra, mutum sannan yayi salatul fati 99. To bayan kayi salatul fati 99, wannan fa wuridi ne da ya kamata kullum ka karanta. Daga cikin wuridin abin da zaka fara yi bayan kayi wannan, sai ka fara assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Zaka yi wannan assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu kafa 100. Bayan ka gama sai me? Assalamu alaika ya khalifata rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa sahibahu wa wazirahu wa rafiqahu fi safari wa saniyahu fil ghari ya sayyidana wa maulana Ababakar as-Siddiq wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Amincin Allah ya tabbata gare ka ya khalifan manzan Allah, ya abokin Annabi Muhammadu, ya wazirin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ɗan rakiyan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam a cikin tafiyar da Annabi ya ƙaura daga Makka zuwa Madina, ya na biyu wanda suke tare da manzan Allah a cikin kogo, ya sayyidana wa maulana Ababakar, ya shugabana, ya maulana sayyidina Abubakar ne Siddiq wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wannan a wuridinka ne na kullum, ɗan Tijjaniya. Bayan ka gama, assalamu alaika ya khalifata rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama wa sahibahu wa wazirahu ya man azhara Allahu bihi dina wa azza bihi al-islama ya man iza ra'ahu ash-shaytanu salikan fajjan salaka fajjan ghaira ya sayyidana wa maulana Umar ibn al-Khattab wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Amincin Allah ya tabbata a gare ka ya abokin Annabi Muhammadu, ya wazirin manzan Allah, ya wanda Allah ya bayyanar da addinin Musulunci ta hanyarsa, ya ƙarfafa addinin Musulunci ta hanyarsa, ya wanda idan shaiɗan ya gan shi ya bi wani kwararo, shaiɗan canza hanya yake ya bi wani kwararo ba wanda ya bi ba, ya shugabana, ya maulana Sayyidina Umar bin al-Khattabi rahmatullahi ta'ala alayka wa radiyallahu anka. Wannan akan sahabban manzo Allah Sayyidina Umar kenan. Na gaba bayan ka gama wannan, assalamu alaika ya khalifata rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa sahibahu wa wazirahu ya dhan nuraini ya man tastayi minhu mala'ikatar rahmani ya sayyidana wa maulana Uthman ibn Affan wa rahmatullahi wa barakatuhu. Amincin Allah ya tabbata gare ka ya khalifan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya abokin manzon Allah, ya wazirin manzon Allah, ya ma'abocin haske biyu wanda ya auri 'ya'yan Annabi Muhammadu har guda biyu, ya wanda mala'ikun Allah suke jin kunyansa, ya sayyidana Usman ibn Affan rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wannan sayyidina Usmanu kenan. Sannan in ka gama na huɗu, assalamu alaika ya khalifata rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama wa akahu wa ibna ammihi wa zawja ibnatihi al-batul wa aba sabtaini ya fahla al-fuhuli ya laysa al-kataibi ya baba madinati al-ilmi ya sayyidana wa maulana Ali ibn Abi Talib wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Amincin Allah ya tabbata a gare ka ya khalifan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya dan uwan Annabi, kanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya dan baffan Annabi Muhammadu, ya mijin yar Annabi Muhammadu, ya baban jikokin Annabi Muhammadu, ya jarumin jarumai, ya shugaban rundunar mayaka, ya ƙofar ilimi Sayyidina Ali radiyallahu ta'ala anhu, ya sayyidana wa maulana Ali ibn Abi Talib wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. In ka gama wannan na biyar sai ka tafi assalamu alaikum ya kafata ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam muhajirin wa ansar wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ya amincin Allah ya tabbata wa duk Sahabban Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, muhajirina da ansaru, wa rahmatullahi wa barakatu. In ka gama sai ka tafi assalamu alaikum ya ahla badril kiram mala'ikatan wa sahaban wa rahmatullahi wa barakatu. Amincin Allah ya tabbata a gare ku ya sahabban Badar da sahabban manzo Allah wanda suke na mutane da mala'iku, duk amincin Allah ya tabbata. Sannan na shida ka tafi assalamu alaikum ya ala baiti rasulillahi sallallahu alaihi wasallam at-tahirin al-mutahhirin wa mutahharin wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Amincin Allah ya tabbata a gare ku ya iyalan gidan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam masu tsarki waɗanda Allah ya tsarkake su, da rahamar Allah da albarkarsa duk su tabbata a gare ku. Wannan duk fa in dai batijjani ne a wuridinsa zai karanta wannan. In dai batijjani ne a wuridinsa zai karanta wannan a kullum. Saboda Allah, saboda girman manzo Allah, a samu wani ɗan iska kawai ya fito ya dinga gaya muku maganganu akan sabon manzo Allah da sunan yana son alal baiti, maƙaryacin banza, maƙaryacin wofi. To wannan kafin a fara bibiyan lamuransa da mai raddi akan karatunsa ne, kai batijjani tukunna ka san mauƙifinka, ka san matsayinka. Yawwa, ita ɗariƙan nan ba dole ba ce, faman sha'at takhaza ila rabbihi sabila. Ba ce dole ba, ka ji sai ka taɓa mutuncin Sayyidina Umaru, to dan Muhammadu Rasulullah ka fita ka bar ɗariƙa, ba ta barakka. Ita dai sharaɗin cikanta shine ganin mutuncin waɗannan, ganin mutuncin sabon manzo Allah. In ba za ka gani ba ka fita, in ka canza sheƙa sai ka je can sai ka yi ta taɓa mutuncin wanda duk ka ga dama. Amma ya zamana abubuwa ana ta tafiya a haka, wani ɗan iska kawai ya buɗe ƙofan cin mutuncin sabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, mutane kuma su ɗoru. Ni ina mamaki, ka je ba aya, ba komai, ba dalili, ba komai, saboda girman manzo Allah a ce wai wani kawai ya zo ya buɗe ma, ka kaddara ba komai ba dalili, kawai ya zo ya zauna ya kame yana kawo sabon manzo Allah yana kekketawa yanda ya ga dama. Jama'a ku sa mai ido, ya Rasulullahi, wannan wani irin musiba ne. To ya kamata dai in kai ɗan ɗariƙa ne ka san ina yake maka ciwo. Mu wannan shine matafiyan mu, abin da muka sani kenan a ɗariƙar Shehu Tijjani. Da haka idan ka bi diwani na Shehu Ibrahim Inyass, shugaban masoya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, babu wani harafi da Shehu Ibrahim zai kulle sai ka ji yana alaihi salatullahi summa salamuhu wa alin wa ashabin wa alin wa ashabin wa duk yanda Shehu Ibrahim zai rufe wani harafi na diwani sai ya kawo wa alin wa ashabin, wani guri jami'an, wani guri kullihim. Duka haka Shehu Ibrahim yake kawo sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Kuma da ya tashi bayani ya ce kama sa'idal maduna, kaman yaɗanda waɗanda suka gabata a sahabban Annabi suka dace, wazkur imamahu, ya ce barin ambaci, ya ce ambaci shugaban waɗanda suka dace. Sai ya ce Abubakar al-atqal mu'allal musaddadu, sayyidina Abubakar al-atqa, wanda ya fi kowa tsoron Allah, maɗaukaki, wanda Allah ya ƙarfafe shi da ra'ayoyi, shi ma ya daidaita shi, in ji Shehu Ibrahim. Wa kal ayatul kubra muzaffar man gada sirajan wa faruqan wa zakal mu'ayyidu. Haka ga sayyidina Umaru wanda ya zamanto shine fitila wanda Allah yake karfafansa ta hanyar wahayi. Wa Usmanu zunnuraini, ga sayyidina Usmanu ma'abocin haske biyun, ji Shehu Ibrahim, kullun qad itara zural majadi, duk wanda na ambata maka ɗin nan sun hau kwaloluwa wajen daraja, wal kullu sundidi, dukkan su shugabanni ne, in ji Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. To amma fi sabilillahi wa rasuli a samu wani wai da sunan alal baiti yana abin nan, wasu ma yana taba annabi, yana taba sabon manzo Allah. Shehu Ibrahim yana gaya maka wasu ma zunnurain kullun qadi tala zurul majid fi darain wa kullu sundidi wa kal ayatul kubra muzaffar man da sirajan wa faruqan wa zakal muayyid. Haka dai ya kawo har zuwa kan Sayyidina Ali radiyallahu ta'ala anhu, ya ce dan kanin annabi, dan uwan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wa sayyiduhum laysal kata'ibi, da shugaban su gaba ɗaya laysal kata'ibi, wanda yake shine jarumi shugaban runduna Sayyidina Ali, laisul kata'ibi sinwuhu, a wato kanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Aliyun abis sibtaini, Sayyidina Ali baban jikokin manzo Allah guda biyu, sai fil muhannadu, ya ce wa Hamzata wal Abbas wazkuru Jafara wa shaba abu hannasi fakri, duka haka shi Ibrahim ya kawo. Kawai fi sabilillah wa rasuli mu dinga tafiya akan haka. Da haka yan uwa ya kamata ku fahimta wannan mutumi ba ɗan ɗariƙar Shehu Tijjani ba ne, yana so ya amfani da ɗariƙar ku ne ya yaudare ku, ya ruguje ɗariƙar Shehu Tijjani, ya yi amfani da ku ya biya buƙatan kansa, ya ci mutuncin sabon manzon Allah. Amma wallahi tallahi, wallahi wallahi tallahi, duk ɗan ɗariƙa ba zai taɓa mutuncin sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Wannan shine takaitaccen jawabi da nake buri Nake so zan yi wa mutanenmu don su fahimci yadda al'amura suke dangane da sabon manzo Allah, kafin a zo kuma a dinga ɗebo maganganun nasa da yake ɗebowa a littafi ana mai raddin su dalla dalla. Kai ka fahimci mustawanka, ka zauna daram tukunna, ka fahimci mai ɗariƙar ka take kai. Yawwa, sannan sai nukuda ta gaba, akwai wasu nukuɗoɗi da nake son zan riskar da su, su kuma ba sa cikin nan, da nake son ‘yan uwanmu Tijjanawa su fahimta, ya zamana kansu ya waye akan wannan abu. Allah ya datar da mu gaba ɗaya. Nukuda ta farko a nan ita ce, yawanci za mu ga ana turo wasu maƙaɗi, wasu guntattakin clips haka, bidiyo, ana turo su na wani ɗan izala ko na wani ɗan kaza, wai gashi yana yaban Shehu Ibrahim. Sai ka ga mutane suna jin daɗi, ɗan izala ya yabi Shehu Ibrahim ya yi kaza. Da Allah da Annabi, irin wannan ƙauyancin da Allah mu basu. Yanzu ɗan izala in bai yabi Shehu Ibrahim ba, shikenan kai ba za ka yi ɗariƙa ba, ba za ka so Shehu Ibrahim ba? Ya yabi Shehu Ibrahim, shi ya hango alheri ya yabe shi. Da bai hango alheri ba, da ba zai yabi Shehu Ibrahim ba. Da haka da ya yabi Shehu Ibrahim, Shehu Ibrahim malami ne, Shehu da ya gaya maka da kada ya gaya maka, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Wannan kansa ya yaba. Shehu Ibrahim yana buƙatan yabansa ne? Ai Shehu Ibrahim surayya ne, ya shige sama, ba wanda ya isa ya abin nan. Da haka yan uwa, ku fahimci wani abu mai muhimmanci. Babu wani mutum da zaka dinga sawa a ranka wai zai yaba maka Shehu Ibrahim ko zai ka san makiyinka ne ya bi Shehu Ibrahim ko ya bi Shehu Tijjani ka ji daɗi, ka watsar da shi. In ya yabi Shehu Ibrahim, kansa ya yaba. Eh, madahtu bikal madiha, yana cewa, in ji Mutanabbi, yana cewa: walakin ni madahtu bikal madiha madatul madihina fazittu qadaran wahina madahtuka iktattu sahaba. Wani yana yaban manzo Allah, in ji Ahmad Shauki, yana cewa na yabi masarautu, masu sarauta, masu kaza, amma da na yabe ka sai ya zamana na zamanto tauraro. To haka masoyin manzo Allah, dan ka zo ka yabe shi akan alkhairin da yake kai, kuma an san kai makiyinsa ne, wannan kai ta shafa. Da ku yabi Shehu Ibrahim yan izala, da kar ku yabe shi, ko ubansa ɗaya, ba mu buƙata yaban su. Da haka yan uwa, da Allah, wani makati da yake ta yawo a bidiyo, wani malami ya ce kaza akan Shehu Ibrahim, wani malami ya ce kaza, wani dalla duk watsar da wannan. Eh, duk watsar da wannan. Wannan shirme ne. Da ya ba maka Shehu Ibrahim da kare ya ba maka shi, uwansu ɗaya ubansu ɗaya, kai ya zama na zuciyarka ta wadatu da Shehu Ibrahim din, shikenan kawai, magana ya ƙare. Wannan abu na ɗaya kenan. Sannan na biyu, wani abu mai muhimmanci wanda yana faruwa yanzu a cikin kwanakin nan, ya faru da mu, ya faru da wasu 'yan uwa, ya faru gurare da dama, ga sunan suna nan da dama, shine zaka ga a kafafen yaɗa wannan sada zumunta, Facebook, WhatsApp da sauran gurare, ana buɗe wasu groups da sunan ɗariƙar Shehu Tijjani, da sunan faidan Shehu Ibrahim. Sai ka ɗauka 'yan ɗariƙa ne. In ka je ka bi, sai ka ga ba 'yan ɗariƙa ba ne, 'yan izala ne ko 'yan kogo su suka buɗe wannan abin. Sai ka ga an ɗauko group an yi cin mutunci a ciki, an zagi Allah ko an zagi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. In an bi, an bi, an bi, an bi diddigi, sai a je a ga ba ɗan ɗariƙa ba ne ya buɗe, ɗan kogo ne ko ɗan izala, saboda ya ɓata wa almajiran Shehu Tijjani suna. Ya yadda sun yadda su sayar da mutuncinsu da ƙimarsu da ganin girman manzo Allah saboda su ɓata ɗariƙa Shehu Tijjani. Wannan abin ya faru da ɗaya daga cikin manya-manyan groups ɗinmu da muke da shi na ɗariƙa a pejin Facebook mai suna Tijjaniya Online. Wannan group namu ne, amma abin mamaki sai aka je aka samu 'yan izala sun buɗe group ɗin irin Tijjaniya Online ɗin da bayani a kansa da komai, sai su ɗauko zagin Allah ko zagin manzo Allah sai su sa. Wanda bai sani ba sai ya bi fejin 'yan izala, sai ya ɗauka wancan fejin namu ne na Tijjaniya Online, well kuma 'yan izala ne suka yi creating. Hatta kai an samu wasu 'yan uwa mujtahidai wanda sun bi diddigin wanda ya buɗe wannan group ɗin, sun kira shi a waya kusan minti 20 da wani abu, ga abin yana ta yawo, 'yan uwa sun ji cewan wannan group gashi gashi 'yan izala ne suka buɗe. Sannan mu kanmu ya faru da mu'assasan mu kwanan nan, ba ma ɗaya ba, ba biyu ba, banda wani iya kwanan nan, ɗan izala ya je ya buɗe group a WhatsApp da sunan Mu'assasatul Anwar. A'a, sai ka ga an kamo sunan wannan waliyin an zaga, Sidi Abdulkadir, Shehu Tijjani, amma a cikin group ɗin mu'assasa. Wannan abin ya sa muka bi diddigi, muka bi diddigi har muka samo namban shi. Ni da kaina na kira shi, nake ce mai, malam, ka buɗe group ɗin nan, ka san waye ne shugaban mu'assasan nan? Ka san waye sakataranta? Ya ce eh, ai ni kullum ina waya da Abul Fatih Sani, ina waya da Shehul Hadi, ina waya da wane na, kuma da ni yake waya, da ni yake waya, amma bai sani ba, yana ƙaryan kuma kullum yana waya da ni.
Da na bi, na bi, na bi, na bi, na bi, muka bi, sai muka ga ashe tacaccen basalafe ne shi. Daga ƙarshe sai ce, ni bani ɗariƙa, bani izala, bani kaza, amma kuma yana jefo karatuttukan salafiya a ciki kuma da sunan ɗariƙa. To irin waɗannan abubuwan duk ya kamata mutanen mu su dinga lura da shi. Kar a ga group da sunan Shehu Tijjani ko da sunan ɗariƙar Shehu Tijjani ko da sunan Faida Shehu Barai, kawai duk abin da aka gani a raruma. Kaman kwanan nan akawun da yawa da aka kakkama waɗanda yaran kogo ne, sai su je su buɗe wani akawun da sunan wani, sai su sa wane wane ɗan faira, wane wane kaza kaza, sai a yi cin mutunci a ciki. Sai an je an bi kuma sai a ga ashe ba ɗan ɗariƙa ba ne, su suka shirya wannan abun. To ya kamata duk irin waɗannan mutanenmu su lura da shi. Sannan abu na gaba da ya kamata mutanenmu su ƙara lura, na san Allah da ku wayayyu ne akai, amma dai fa zakir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin, shine abin da ya shafi waya. Kana zaune, wannan mu ya faru da mu ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba. Wani zai maka waya, yana maka waya kawai sai ce alhamdulillahi, ai ni batijjani ne, dan faira ne, akramaka Allah, Allah ya saka da alheri. Sai ya zirma ka, yana nuna maka shi ɗan ɗariƙa ne, shi ɗan kaza ne, ɗan kaza ne. Sai ya sa ka sai kai ta abubuwa, sai dinga cusa maka maganganu, yana zaro meye zaka faɗa, meye zaka yi kaza. Irin waɗannan munafukan ya kamata su ma ku lura da su, musamman 'yan kogo suna yin wannan abin. Za ku lura da su sosai. Sai mutum ya yi maka waya, ba za ka taɓa ɗauka, ko kuma ka ga mutum in bai yi waya ba sai ya fito ko a audio ko a bidiyo ko wani abu makamancin haka. Ni asali na ɗan ɗariƙa ne, shehu wane ma ya san babana, amma abin da su wane suke yi na taɓa malam shehu malam gizo ko shehu malam wane, wannan ba daidai ba ne, mu ne ‘yan ɗariƙa. Munafiki, munafikin banza, munafikin wofi, fito a asalinka, fito a asalinka. Ni ina mamaki in ga mutum kana da itikadin abu amma kana jin tsoron ka bayyana. Wanda duk yayi imani da abin da yake kai ya bayyana, ya bayyana. Tsoron me kake? Tsoro kake ka ce kai dan kogo ne? Me a cikin kogon in ka san gaskiya ka taka? Ka bayyana ka ce kai dan kogon ne. Amma sai ka fito, ni dan ɗariƙa ne, ni dan faira ne, ina tare da Shehu Ibrahim, amma abin da ake yi gaskiya da wane da wane. Munafikin banza kawai. Ka fito ka faɗi bayaninka, ka fito ka bayyana kanka. Da haka mutanen mu ya kamata ku lura da wannan ɓangare biyu, da wanda zai kira ka ya nuna maka shi batijjani ne, yi mai interview, tantance shi tukunna, ka jefa mai wasu tambayoyi, zaka ji muryarsa ta fara rawa. Da mutumin da zai fito, ni dan ɗariƙa ne amma ina ganin da kaza kaza, shi ma munafiki ne, ku guje shi. Wannan kenan. Sannan abu na gaba wanda nake so shi ma mutanen mu su riƙe shine shiga groups da ake yi a WhatsApp ko a Facebook. Za a turo maka link na group, kana gani a Tijjaniya kaza, faida kaza, a masha Allah yan uwa ne, kawai sai kai bam sai ka shiga. Wallahi intabihu, ku tantance. Maƙiya suna nan da yawa, sun dage sai sun liƙa mana illar da ba mu da shi, sun dage ta kowace irin hali, ta yaƙin sunkuru, ta da gaskiya da ba gaskiya ba, sun dage sai sun cutar da mu. Don haka duk group ɗin da ka shiga, in an turo maka da sunan Tijjaniya ko da sunan wani malamin Tijjaniya, ka tsaya kai wa group ɗin interview. In ka kalli abubuwan da yake tafiya, kaga ya saba da tarbiyyarka da koyarwar musulunci da koyarwar ɗariƙar Shehu Tijjani, to abu na farko kafin ka fita ka ja hankalin yan uwa, ka yi rubutu ko ka yi audio, ka yi bayani cewa wannan group ɗin na munafukai ne, sannan ka fice a ciki, ka kuma kira yan uwa su fita a ciki. Sannan a yi ƙoƙari wanda ya buɗe group ɗin a yi zaƙulo namban shi, a jawo mana nambansa. Muna nan muna tarawa, duk lokacin da suka tashi mun gama irin waɗannan sai mu miƙa wa hukuma, mu ce to ga masu mana kaza, domin abubuwa suna ta bayyana yanzu. To wannan shine kiran da nake son ne wa 'yan uwa, kar a dinga tafiya haka. Komai ya zama ne ala basiratin, ido a buɗe. Komai ya zama na ala basiratin, ido a buɗe. Ba abin da ɗan izala ba zai iya ba dan ya ɓata maka suna, ba abin da ɗan kogo ba zai iya ba dan ya ɓata muku suna. Suna yi kullun, yi suke yi kullun, yi suke yi. Allah yana tona asirinsu, yana karya alƙadarinsu, yana ta tona asirinsu, yana karya alƙadarinsu. Kuma kun ga alhamdulillahi gaskiya tana so ta yi halinta, domin jiya na ga waɗansu posting guda biyu da aka yi a fejin su 'yan kogo, babban fejin su na Facebook. Sun yi posting suna ƙoƙarin ba wa malamin su kariya, cewan duk wani mutum da aka ga wani posting ya yi posting da sunan tafiyarsu ta kogo, to matuƙar a sani wannan mutumin baya masala tafiyan, wannan mutumin yana masala kansa ne, baya masala kogo. Duk abin da za a yi wa kogo hukunci da shi, sai dai a yi hukunci da abin da malamin ya faɗa. Allahu akbar! Ashe kun san wannan? Ashe kun san wannan?
Kuke zuwa kuke ɗebo wasu wawaye su yi magana a ɗariƙa, sai ku zo ku ɗora ku akan Shehu Ibrahim ko ku ɗora akan malaman ɗariƙa. Yanzu kuma wasu 'yan iskan cikin ku sun je sun yi wani ɓarna, kuna cewa kar a yi wa tafiyan ku hukunci, a yi hukunci da abin da malamin ku ya faɗa. Kun san da haka, amma kuke ɗaukan wasu wautan wawaye kuke yi wa malaman ɗariƙa hukunci da shi, sawa'un ɗariƙan Ƙadiriya ne ko ɗariƙan Tijjaniya, tunda ku ba kwa ɗariƙan yanzu, kuna tafiyan kogo ne, tafiyar rafidanci, tafiyan shi'anci. To ala ayyi halin, irin waɗannan abubuwan suna nan, suna nan. Sannan kuma yan uwa, abu na gaba a taƙaice, saƙo wanda shi ma maganganun maudu'ai ne masu yawa, ya kamata kowanne ya zama maudu'i ne mai zaman kansa da nake ƙoƙari a dai fejin su 'yan kogon. Ku koma za ku ga wani bidiyo da shi Abdul Jabbar ya sa su suka sa, shi ya sa suka yi wannan bayanin. Shi yasa bayan ya sa su sun yi wannan bayanin cewa kar a yi wa duk wani ɗan tafiyan hukunci, a yi mai hukunci da abin da shi ya faɗa. To ƙarya kake yi, mu ma da duk wani abin da ɗan tafiyan ka yi da shi za mu yi maka hukunci, yanda kake yi wa mutane, kai ka koya musu, wallahi da shi za mu hukunta ka. Ƙarya kake, da shi za a hukunta ka. Kai ka koya musu, ba wani yaro da ya fito ya yi wani abu ba kai ka koya mai ba. Kai ka koya musu cin mutuncin sahabban Annabi, zagin kowa da kowa kai ka koya musu, zagin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wallahi tallahi kai ka koya musu, wallahi tallahi kai ka koya musu. Sannan ku duba za ku ga sun sa wani bidiyo kwana 3 da ya shige, ina tsammani, akan bidiyon Malam Nasiru Kabara akan abin da ya shafi ganin wata. To duk wanda yake son ya gano sirri na ƙiyayyar da Abdul Jabbar Nasiru Kabara yake yi Maulana Shehu Tijjani na 'yan mota da mimiyarsa, in kana son ka gano sirrin ƙiyayyar, to ka kalli wannan bidiyon. Yawwa, ka kalli wannan bidiyon, zaka gano komai ba tare da an maka bayanin komai ba. Zaka gano ƙiyayyar da Abdul Jabbar yake yi wa Shehu Tijjani na 'yan mota, da yake yi wa Shehu Ibrahim, da yake yi wa 'yan ɗariƙa, yake ƙin 'yan faida Shehu Ibrahim, da yanda ya ƙi jinin ɗariƙa Shehu Tijjani, ya ƙi jinin faida Shehu Ibrahim. To in kana son ka gano sirrin wannan, me ya jawo wannan abin, ka kalli bidiyon da suka sa na Malam Nasiru Kabara akan batun ganin watan Ramadana. Za ka gano sirrin ƙiyayya kenan, magana kenan ba na biyu. Shine Shehu Man Tijjani ya ƙi, Man Nasiru Kabara ya zo ya ce in sun je gidan sarki su yi tawaye, su ce sharaɗin ganin watan nan kaza kaza ne, ga yanda ake ganin wata. Shi kuma Man Tijjani na mota yana zuwa ya ce wa sarki, abinda kuka gani ai ku malamai ne, shine daidai. Shi kenan sai gaba ta huru, ai ya juya mun baya, ya ƙi magana da yana nan yana ciki. Yan uwa, ku je ku bi fejin wanda duk ya ji bidiyon nan ne zaka gano meye sirrin da ya jawo Abdul Jabbar da shi da waɗansu wanda suke irin tafiya a kansa suka ƙi jinin Shehu Tijjani na 'yan mota, suka ƙi jinin Shehu Ibrahim, suka ƙi jinin Shehu Tijjani. To a nan zaka gano a wannan. 'Yan uwa, ku je ku kalli wannan bidiyo insha Allah tabaraka wa ta'ala. Sannan wannan takaitaccen bayani muna burin Allah ya sa ya isa zuwa gurin wanda muke so, 'yan uwa su buɗe kunnen su san yadda abubuwa yake, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma insha Allah tabaraka wa ta'ala, karatuttuka an turo mana karatuttukan shi wannan shaƙi Adam Mina da yawa, an turo mana su da yawa. Za mu fara bin sa ɗaya muna mai muhasaba, muna karya gadon bayansa, albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Eh, wannan barafidi shaƙi Adam Mina, Allah ya mana maganin sa, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Babu ragawa ga wanda zai taɓa sahabban manzo Allah, kowaye shi, wannan babu wannan ragawan, alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa sallallahu ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa sallama tasliman kasira. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah.